Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da faɗan daba ke neman zama ruwan dare mai gama duniya, masana tsaro sun ce dattijan cikin unguwanni na da rawar takawa wajen daƙile matsalar. Wata kotu ta yanke wa wata mata tikitin zaman gidan gyaran hali bisa wuce makaɗi da rawa na cin zarafi tare da kalaman ɓatanci ga uwar ɗakinta. Wani babban jami'in kwastam ya yanke jiki ya faɗi, har ma ya rasu, ana tsaka da zaman jin bahasi a majalisa. Za ku ji yadda 'yan sanda suka cafke wani matashi ɗauke da ƙoƙon kan ɗan adam. Waɗannan da ma wasu ƙarin labarai tare da rahotanni na nan tafe ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau za mu yaye labulen shirin ne da irin rawar da al'umma da sauran dattijan unguwa ya kamata su taka wajen wanzar da zaman lafiya a tsakanin al'ummar unguwanni, a daidai lokacin da faɗan daba ke ƙoƙarin zama ruwan dare a wasu sassan jihar nan. Waɗannan matasa dai da ke tada tarzoma yawancinsu 'yan unguwa ne, wanda kowa ya san su ya san abubuwan da suke aikatawa, amma sai a yi biris da su. Babu mai kiransu ko jansu a jiki a nuna musu abin da suke ba daidai ba ne, sai kowa ya gum da bakinsa, wataƙila ma a samu masu yi da su. Sautari dai akan ga lokacin da waɗannan matasa suke shirin tunkarar abokanan faɗansu, amma sai ta ɓaci ko mai afkuwa ta auku sai a fara neman ɗaukin jami'an tsaro. A don haka ne ma masu fashin baƙi ke ganin cewar al'ummar cikin unguwanni da dattijai suna da rawar da za su taka a irin wannan ƙadami domin ɗaukar mataki na kiyaye afkuwar ire-iren faɗace-faɗacen dabar, domin dai a gudu tare a kuma tsira tare. Dr. Usman Tukur Gara jami'i ne daga kwamitin inganta alaƙa tsakanin 'yan sanda da al'umma na ƙasa, wato PCRC, ya ce matuƙar ana so a kawo ƙarshen faɗan daba to fa dole ne sai kwamitin dattijan unguwa sun tashi a tsaye domin ɗaukar matakin wani sabon abu da aka ga yana shirin faruwa cikin unguwa, domin matsalar tsaro ba nauyi ne na jami'an tsaro kaɗai ba.
Ƙoƙari a kafa kwamiti na dattijai wanda ya ƙunshi kowa da kowa ta yadda za a ringa lura da al'amuran da suke faruwa a cikin unguwanni. Duk sanda aka ga wani abu baƙo, wannan kwamitin ya yi ƙoƙari wajen ganin cewar ya daƙile wannan abun, bai hana bai bari ya faru ba, ta hanyar nasiha ga su waɗanda suke shiryawa ko kuma a sanar da jami'ai.
Dr. Usman Tukur Garo ya ce dama kwamitin PCRC na inganta alaƙa tsakanin 'yan sanda da al'umma, babban abin da suka sanya a gaba shine tattara bayanai akan abubuwan da suka shafi cikin al'umma, musamman barazanar tsaro da zaman lafiyar al'umma don ɗaukar matakin da ya dace na gaggawa.
Babban abin da muka tasa a gaba shine ganin an tattara labarai na abubuwan da suke faruwa wanda yake kawo barazana ga harkokin tsaro da zaman lafiyar al'umma. Sannan wannan kwamiti yana ƙoƙari wajen samar da kayan aiki ga su jami'an tsaro domin ganin aikinsu ya tafi daidai ta hanyar samar da motocin hawa, zuba mai a cikin motocin, gyara motocin idan sun lalace da kuma samar da sauran kayan aiki daidai gwargwadon hali.
To da fatan al'ummar za su haɗa kai wajen ganin an gudu tare an kuma tsira tare. To da wannan kuma sai ƙaramar hukumar Albasu a yankin Hungu, inda wasu Fulani makiyaya suka shigo filin Inda Ranka suna miƙa ƙoƙon bararsu zuwa ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kan ya shiga tsakaninsu da dagacin garin Hungu har ma da ɗan majalisa na Albasu da ciyaman da suke zargin sun mamaye musu burtalansu wanda suke kiwo kaka da kakanni da ya ƙunshi dabbobi sama da 5,000. Waɗannan Fulani sun ce sun kai ƙorafinsu sau shurin masaƙi, amma kuma har yanzu shiru kake ji, kamar maye ya ci shirwa. Hasali ma babu wanda ya waiwaye su duk da sun ji labarin cewa gwamnati ta ba da umarnin cewa a dawo da makiyaya burtalansu tun bayan hawanta. Ali Cigari da Ilyasu Garba su ne suka wakilci makiyayan yankin na Hungu, sun yi wa filin Inda Ranka ƙarin haske.
Su taimaka Dabbobin nan da suke kiwon aguna a taƙaice za a samu saniya 5,000. Kuma unguwa unguwa tana da masu dabbobi, nan kuma muke yin kiwo. To idan aka tashi ta kuma ina gani nan aka haife mu, nan aka haife iyayenmu. Saboda haka muke roƙon su taimaka kowa ya zauna mazauninsa. Mu ma abin da hanyar cin abincin mu kenan shekara da shekaru, mu ma a bar mana gun cin abincin mu.
Abin da nake kira ga gwamnati, ta taimaka mana ta shiga al'amarin nan, ta yi mana agaji a kai, a mayar mana da makiyayanmu da burtalanmu.
To sai dai duk ƙoƙarinmu na tuntuɓar waɗanda abin ya shafa don ji daga bakin su hakan mu bai cimma ruwa ba, amma za mu ci gaba da bibiyar wannan batu. Yanzu kuma za mu je ga kotun shari'ar Musulunci wadda ta aike da wata mata gidan gyaran hali sakamakon zarginta da cin zarafin uwar ɗakinta a dalilin wata sa'insa da ta haɗa su. Ga wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ci gaban labarin.
An gurfanar da Halima Jibril a gaban babbar kotun shari'a musulunci ta kasuwa da ke zamanta a Shahuci ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya bisa ƙunshi tuhumar ɓata suna. Kuma bayan karanto mata ta musanta, amma ta ce tana buƙatar ta kawo lauya, kuma lauyan nata baya kusa. Hakan ya sa kotun ta aike da ita zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar Laraba domin ci gaba da shari'ar. Ana dai zarginta da cewa uwar ɗakinta, wato Jamila Sa'ad ‘yar Hau, kuma kuɗinta da ta mallaka na caca ne. Bayan samun wani saɓani tsakaninsu, hakan ya sa ta yi ƙararta gurin 'yan sanda, daga bisani aka gurfanar da ta a gaban wannan kotun.
To a gaida Baka Noma. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Barkanmu da dawowa. A Talatar nan ne babbar kotun jiha ta fara sauraron karar da gwamnatin Kano ta yi, inda take tuhumar wani matashi da kisan wani yaro ta hanyar yi masa yankan rago. Tun bayan ɗauke shari'ar ne daga gaban kotun majistare a karan farko, aka gurfanar da wanda ake zargi a gaban babbar kotun jihar Kano mai lamba 15, ƙashin mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji. Ana dai zargin wani matashi mai suna Hamisu Baita da yi wa wani yaro Muhammadu Suwiɗi, wanda aka fi sani da Afan, kisan gilla a unguwar Ɗandago, kuma bayan karanto masa kunshin tuhumar sai ya musanta. Ana je zargin Baita da ɗaukar yaron daga gidansu, ƙarshe kuma aka ga gawarsa a bayan makarantar firamare ta Ɗandago. Sai dai lokacin da aka karanta masa kunshin tuhumar da ake masa ya musanta, har ma kuma kotun ƙarƙashin mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ta ɗage zaman sauraron ƙarar zuwa ranar 2 ga watan Oktobar wannan shekara. Bayan kammala zaman kotun na yau, wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya so jin ta bakin Hamisu Baita Ɗan Dago wanda ake zargi da kisa, amma bai ce komai ba, sai dai mahaifiyar yaron da aka kashe, Maimuna Salisu Muhammad, ta yi masa ƙarin bayani, inda ta ce fatan su bai wuce shari'a ta yi musu adalci ba.
Mun zo kotu ka karanta masa tuhuma, ya musanta tuhumar da ake masa, sai alƙali ya ɗaga ranar zuwa ranar 2 ga watan 10 na wannan shekarar da muke ciki. Eh, muna sa ran dai gaskiya za a yi mana adalci duba da yadda muka ga yanayin kotun da alƙalan.
To Allah ya kyauta ya kuma jiƙan musulmi. A yau ne ana tsaka da sauraron bin bahasi a Majalisar Wakilan ƙasar nan wani babban jami'in kwastam ya yanke jiki ya faɗi, har ma ya rasu. Wakiliyarmu Zinira Garba Baban Ladi tana da ci gaban labarin.
Jami'in mai mukamin mataimakin kwantirola ya yanke jiki ya faɗi ya mutu a tsakiyar majalisa a daidai lokacin da ake sauraron bin bahasi a Majalisar Wakilan ta Najeriya. Da misalin ƙarfe 1 na ranar Talata 25 ga watan Yuli na shekarar 2024. Mai magana da yawun Majalisar Wakilan, Akin Rotimi, a wata sanarwa ya ce lamarin ya faru ne a daidai lokacin da jami'in kwastam ɗin ya shiga wani yanayi na rashin lafiya, inda ya fara tari, kuma nan take aka garzaya da shi asibitin da ke cikin majalisar, kuma a nan ne aka tabbatar da mutuwarsa.
To a gaida Zinira, kuma dama idan ajali ya kira ko babu ciwo a tafi. A nan kuma jami'an 'yan sanda ne suka cafke wani matashi ɗauke da ƙoƙon kan ɗan adam yana ƙoƙarin saye shi. Sunusi Sha'aibu Musa yana da ci gaban labarin.
Ana zargin mutumin yana shirin yin tsafi da ƙoƙon kan ne a lokacin da 'yan sanda suka kama shi. Kakakin 'yan sandan jihar Ogun, Omolola Otedola, ta ce jami'an rundunar sun kama wanda ake zargin ne bayan da ya haƙa wani kabari tare da sare kan mamacin. Kakakin 'yan sandan jihar ta Ogun, Omolola Otedola, ta ce jami'an rundunar sun kama wanda ake zargin ne bayan da ya haƙa wani kabari ya sare kan gawar da ke ciki domin yin tsafi a garin Abeokuta. Otedola ta sanar da cewar rundunar ta fara gudanar da bincike kan lamarin.
A gaida Sunusi. Hausawa kan ce wai yaba kyauta tukwici.
Mahaifiyar yarinyar nan da muka baku labarinta da wasu maza suka ci zarafinta, har ma hakan ya sanadiyar mutuwar mahaifinta. Da al'umma da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka yi uwa da makarɓiya kan lamarin. A yanzu haka dai, wani bawan Allah soja ya kama musu gidan haya, tare da gwangwaje uwar da jari wanda za ta dogara da kanta, har ma kuma ya mayar da wannan yarinya makaranta, tare da alkawarin bibiyar lamarin har sai inda ƙarfinsu ya ƙare.
Godiya da abubuwan da aka yi min na alkhairi da gidan Freedom da suka tallafa min, da ita kuma wannan baiwa Allah da suka jajirce suka yi tsaya iya ɗakin daka ɗaya da Allah ya sa na samu mafita. Kuma wannan soja da ya ji labari ya taimaka min akan yan nan, to badalla, na gode masa, Allah saka da alkhairi, ya biya min haya, ya ban jari, kuma ya sa zai sa yarinya makaranta. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya gidan aljanna.
Allah ya kiyaye gaba. Yanzu kuma za mu je ga unguwar Rimin Auzunawa da ke ƙaramar hukumar Ungwaggo a nan Kano, inda wani bawan Allah Adamu Rabi'u ya yi godiya a madadin mazauna yankin da kuma ƙungiyar Rimin Auzunawa Development Association wato RADA da shugaban hukumar tsara birane da kuma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa ceto su da ya ce gwamnati ta yi sakamakon yadda wasu mutane suka rufe hanyoyinsu na unguwa tsawon lokaci.
Muna ƙara miƙo godiyarmu a wannan gidan rediyo mai albarka bisa taimako da aka yi mana shugaban KNUPDA akan wani abu da yake damun wanda ya shafi a unguwar da muke zaune. Wasu mutane suka zo suka kulle mu wata 5, amma da muka kai kukan nan, alhamdulillah, a jiya 24 ga wata shugaban KNUPDA ya zo ya ba da umarnin cewa a buɗe wannan gurin. Kuma ƙara godiya a gurin gwamna bisa ɗora ƙwarya a gurbinta. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa a gama lafiya.
Yanzu kuma za mu je ga fanninmu na neman taimako, inda za mu fara da takardar wata mara lafiya mai suna Salamatu Muhammad wadda za a yi mata aikin ƙashi a asibitin Aminu Kano. Har ma mahukuntan asibitin suke buƙatar naira 2,050,000. Sai kuma takardar wani ɗalibi da ya ce a sakaye sunansa daga kwalejin FCE da yake buƙatar naira 23,550. Sai kuma takardar wata ɗaliba wadda take karatu a jami'ar Bayero da ita ma ta ce a sakaye sunanta wadda take buƙatar naira 95,500. Sai kuma takardar wani ɗalibi shi ma da ya ce a sakaye sunansa wanda yake karatu a School of Health Technology da yake buƙatar kuɗi naira 72,500. Duka suka ce ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. To da fatan al'umma za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin Inda Ranka na wannan lokaci. A madadin jagora Nasir Salisu Zango, sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Zanira Garba Baban Ladi da Yusuf Ali Abdallah har ma da Zainab Aminu Bakori da Bashir Sharfaɗi. Abdurrahman Ado Baba da Abdurrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.